Shin wai maganan ba za ta shafi talaka ba, ko akwai ƙarin bayani misali?
Ma Najib, kamar yadda na gaya ma, wannan abin akwai abin da Bature ke ce multiplier effect. Duk wani abu in aka yi yana da yadda yake ninkuwa.
Ya ruɓanyo.
Yarbanyu ba tare da mutane sun fahimta ba. Kamar yadda na kawo ma misali, in yau mai gidan haya ka biya shi kuɗin haya, zai biya haraji ko?
Eh.
In ya biya haraji, shekara mai zuwa mai zai yi? Zai ƙara wannan harajin a cikin kuɗin hayan shi, saboda shi ya yi lissafin yadda zai gudanar da rayuwar shi da riba kuɗin haya da ya samu.
Wato kawai mai shago ne zai siyo kaya.
Yawa, to yanzu in ya yanzu kana gidan shi haya, sai ya ƙara ma kuɗin haya, a ina kai kake samun kuɗi da kake biyan shi kuɗin haya? Kila kana sai da kayan abinci ne, an ce babu haraji a cikin ta ko? To ai inda kake samun kuɗi, dole ne kai ma ka je ka ƙara wani abu domin riban ka ya ƙaru, kai meeting up da ko kuɗin hayan shagonka ko kuɗin hayan gidanka da Ka cimma abin da ake nema.
Ka cimma abin da ake nema.
Yanzu in ka ƙara kuɗin hayan shagonka, ɗan dako da ke ɗaukan ma kaya ya sauke ma a shago, shi ma ai yana haya, shi ma dole zai buƙaci ka ƙara mai kuɗin dakon shi.
In yana ɗaukar 200 ne da.
In yana ɗaukan 200.
To yanzu ya koma 300.
Barin mai da kai baya ma Najib, in muka tuna wani abu, lokacin da dala ta rinka tashi, in ka je wurin mai yalo, me zai ce ma?
Dala ta tashi.
In ka je wurin makanike mai gyaran mashin, Mai yankan kumba sai ce me?
Mai yankan kumba. Kuma duk ba su da alaƙa da ita.
To mutane Mutane ne ba su ga alaƙar ba, saboda suna kallon kawai abun gundarin shi ne.
Ta kai tsaye. Ba ta a zahiri, amma akwai ta a kaikaice.
Amma akwai ta a baɗini ai.
A kaikaice.
Bari ma misali, mai yalo mota yake hawa Ya je ya siyo yalo.
Ya je ya siyo yalo.
Da dala ta tashi, mai ya ƙara kuɗi ko bai ƙara ba?
Ya ƙara kuɗi.
To kuɗin motar shi zai ƙaru ko ba zai ƙaru ba?
Dole ne.
Mai lambu da ke zuba mai a cikin janareton shi, Pompi, ya yi ban ruwa, mai ya ƙaru, ba zai ƙara ba?
Ya yi ban ruwa. Shi kanshi injin ban ruwan ya ƙara kuɗi.
Injin ban ruwa ya ƙara kuɗi.
'Yan kasuwa ke shigo da shi.
Irin shi iri iri.
Seed.
Seed ɗin da ake yi yanzu duk mun koma da ƙasar waje ake kawo mana, ba a Najeriya ake
Sai a ce sai ake da ingantaccen iri ma.
Sannan again, mai gidan mai, tunda ma'aikacin shi da zai hayo mota daga Sabon Tasha ko daga Kawo ya zo gidan mai ya sai da mai, kuɗin motar shi ta ƙaru, ba zai ƙara mai albashi ba?
Wajibi ne inda ana so ya aiki.
In ya ƙara mai albashi, albashin da ya ƙari ina zai samu? To duk harajin nan da muke magana, duk haka zai biye ta ninkuwa ya ta ninkuwa. Kai za ka ga a zahiri bai da wani alaƙa da kayan abinci.
To an ce ai kuɗin ka sai ya kai 100,000 kaza ne misali ma aka ce.
Kuɗin ka sai ya kai 100,000 kaza. Wanda za ka je ka sai kaya wurin shi, kuɗin shi ya wuce.
Kuma sai ya biya harajin.
Sai ya biya harajin. In ya biya, ba zai ƙara ma kuɗi ba?
Ma'ana zai nemo hanyar da harajin zai fito.
Zai fito. To in ya harajin ta fito ya sa, kai ma yanzu tunda an ƙara ma, kuma kakka manta shagon da kake, jarin ka bai kai 800,000 ba, za ka biya gwamnati haraji ba. Dan shagon da kake ko inda ka ajiye dan kiosk ɗinka, mai wurin ya ce ya ƙara ma kuɗin haya, a ina za ka samu ƙarin kuɗin hayan?
Cikin kayayyakin da ke sayarwa.
To an ƙaro, that is kayan, ka manta daga kamfani. Okay, mu faro da kamfani, an ƙara ma kamfani haraji.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.